Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan na marubuciya Rashidat Usman, wacce aka fi sani da Ummu Nasmat, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Jummai, ina tsoron abin da zai shiga tsakanina da 'yar uwata. Ba na son mu samu saɓani da ita, tana kawar min da kai akan duk wani abin da zan mata na rashin daɗi. Tana so na sosai, ya kamata mu bar mata dukiyarta haka don Allah Jummai, kar mu kai ta bango. Wani irin mugun kallo Jummai take bin Kawu Dauda da shi, kanta kawai ta kaɗa tare da ficewa ta bar gurin. Amma cikin zuciyarta ita kaɗai ta san mugun zaren da take sakawa. Kawu Dauda tagumi ya rafka cike da damuwa cikin zuciyarsa. Yana jin baya son abin da Jummai take saka sai yake yi wa ‘yar uwarsa. Sai dai yana kasa ƙin bin umarninta. Ya daɗe cikin wannan nazarin kafin daga baya ya kishingiɗe. Habib a matuƙar gajiye ya shigo cikin fat ɗin Momi, a kujera ya zube. Babu kowa cikin falon sai Wasila, dubansa ta yi ta ƙasan ido ta ce sannu da shigowa. A daƙile Habib ya amsa mata da yauwa sannu. Murmushi Wasila ta saki ta ce wani abin yakan bani mamaki yadda ɗan adam yake gujewa mai son sa da gaskiya. Da zuciyarka tana da hangen nesa da kuma lissafi, na tabbata ba za ta kauce wa soyayyata ba, domin kuwa ta sani cewa duk duniyar nan babu wanda ya kai ni son ka. Sai dai kash, zuciyarka ta bijirewa alƙiblarka ta gaskiya, ta karkata hanyar da ba ta da ɓullewa. Da zan baka shawara da na ce ka umarci zuciyarka da ta yi gaggawar dawowa zuwa ga masoyiyarta ta gaskiya, domin kuwa hakan ne kawai samun salamarka. Duk abin da take faɗa Habib yana sauraron ta cike da mata kallon baki da hankali. Sai ya ta gama ya saki wata ƙaramar dariya kafin ya ce, babu abin mamaki, domin kuwa hakan ta sha faruwa a duniya. Babu amfanin tilastawa zuciya son wanda babu shi a cikinta, domin kuwa shi so makaho ne. Inda yake son nan kawai yake so yake kallo. Na gode wa Allah da zuciyata bata zamo mai hangen taki zuciyar ba, saboda rayuwata da taki sam ba ɗaya ba ne. Ba na fatan Ubangiji ya jarabce ni da auren mace irin ki. Shin kina tunanin ban san irin mugayen ayyukan da kike aikatawa ba ne? Ko ban san ke fasiƙar ɓoye ba ce mai fuska biyu? Ki ɓoye sharrinki ki bayyana alkhairinki. To na san komai a kanki. Kallon ki nake tar da waɗannan idanun nawa. Da haka ki daina alaƙanta ni da mace marar daraja da kamun kai. Irinki uwa ta gari nake nema wa ‘ya'yana ba irinki ba. Wani irin bugawa zuciyar Wasila ta yi, ta yaya Habib ya san tana wannan harkar bayan a ɓoye take yin su? Amma tsabar iya bariki na Wasila sai ta waske tare da cewa tabbas ka yi namijin ƙoƙari wajen bibiyar lamurana. Ko banza, hakan ya nuna min cewa ka damu da ni. Na yarda ni karuwa ce, amma dai kana sane da cewa su ma karuwan suna istibra'i a aure su. Don haka ai ka karuwanci na bai haramta aure a tsakaninmu ba. Tabbas ina cikin duhu mai tsanani. Soyayyarka ce kawai za ta iya sauya ni daga baƙi zuwa fari. Ci gaba da nuna min ƙiyayya kuma shi zai sa na ƙara dulmiya cikin wannan duhun da nake ciki. Zan iya sauyawa na tuba na koma ga Ubangijina. Muddin ka yarda da soyayyata, ruwanka ne ka ceto ni ko ka bar ni cikin duhu. Ta ƙarasa magana cikin sauti mai ƙarfi. Murmushi Habib ya saki tare da cewa ka ji wani kwaɗo mai wai mutum tsaftatacce ake nema. Dole sai ya haɗu da ƙazanta. Idan ban da toshewar basira irin taki, ta ina wannan zai yiwu? Ai kin makaro tun da kika faɗa cikin halaka, tabbas ke abin ƙyama ce a cikin al'umma, domin kuwa duk wata darajar ki ta zube. Kin gama kasa mutuncin ki a tire kin sayar, maza da yawa sun kwasa. Wa ya sani ma ko kin kwaso wata cutar? Ta yaya ma kike tunanin cewa mutum mai ƙima da daraja zai ɗauki mace irin ki sharar layi bolar kowa? Tabbas tuban da ba don Allah ba ba tuba ba ne. Shi ake kira da tuban muzuru. Malama, Idan za ki tuba saboda Ubangiji ki tuba, kar ki tuba saboda wani bawansa ko don buƙatar ki. Ki cire ni cikin jagoran tubanki domin kuwa ba ni da hurumi a cikinsa. Idan har ni ne wanda zan yi sanadin tubanki, to kuwa tabbas za ki mutu cikin baƙin duhun da ko tafin hannunki ba za ki taɓa gani ba. Ki tuba don Allah, hakan shi ne samun tsirarki. Wasu hawaye ne masu ɗumi suka zubo Wasila cike da ɓacin rai ta ce, tabbas na fahimci irin girman ƙiyayyar da kake gwada min, amma kuma ka sani ba zan taɓa iya cire soyayyarka a raina ba, dole ka aure ni ko ta halin yaya. Tana gama faɗin haka ta haura sama da gudu tana hawaye. Kusan karo ta kusa yi da Momi da ke sakowa daga step ɗin. Gefe Momi ta matsa mata tana cewa, ke Wasila, lafiyarki kuwa? Kukan me kike haka? Wasila bata kula Momi ba ta haura da gudu. Ajiyar zuciya Momi ta sauke tare da sakowa tana bin Habib da kallon tuhuma. Zama ta ɗaya daga cikin kujerun da ke falon tare da jefawa Habib tambaya. Me ya haɗa ka da Wasila? Na ga alamun yanzu duk sanda kuka haɗu sai ta wuni cikin damuwa. Me yake faruwa tsakaninku? Zaro ido Habib ya tare da cewa, ni kuma Momi me zai haɗa ni da Wasila? Ni ma fa yanzu haka na shigo na same ta tana wannan kukan. Tambayar ta nake me ya same ta shine fa ta haura sama da gudu. Ko amsa bata bani ba.
Taɓe bakin da Momi ta ce, to sabon maƙaryaci, ai kai ƙaryar ma baka iya ta ba. Kaga baka taɓa min ƙarya ba, kar ka fara yau. Momi da gaske nake miki, ki tambaye ta mana ki ji. Ni Momi yunwa, ina abinci na? Yana part ɗinka an kai maka tun ɗazun. Ok Momi, tunda kin kasa samawa Uncle Ɗanladi mata, ni na samo masa. Kuma Allah Momi mace ce ta gari wanda kowa zai yi alfahari da ita idan ya same ta a matsayin mata. Dariya Momi ta kwashe da shi ta ce, ikon Allah, yau ga ɗa da samawa ubansa mata. To shi kenan, ina ne gidan su yarinyar, me kuma sunanta? Zan tura sai ya je ya ganta, idan ta musu shi kenan sai mu yi musu fatan alkhairi. Dariya Habib ya tashi da gudu ya rungume Momi, kiss ya manna mata a goshi. Ya koma ya zauna tare da faɗin, thanks so much Momi. Antin Hassan mamansu ɗaya sunanta Jalila. Ok ya yi kyau, Allah ya tabbatar da alkhairi. Da Amin Habib ya amsa tare da tashi ya fice zuwa fat ɗinsa. Ajiyar zuciya Momi ta sauke bayan ficewar ɗan nata. Ta fuskanci Wasila son Habib take tun ba yau ba. Sai dai a yanda ta fuskanci Habib kwata-kwata babu soyayyar Wasila cikin ransa. Allah ka zaɓa musu alkhairi a cikin lamarinsu. Idan akwai alkhairi tsakaninsu ka sa wa Habib soyayyar Wasila. Idan kuma babu, Allah ka fitar mata da soyayyarsa a cikin ranta. Ta karasa addu'a tana ɗaukar remote ta kunna Sunna TV. Doctor, saura wata ɗaya ka tafi, Doctor na, saura wata ɗaya ka tafi India. Ba na son ka tafi ba tare da gida an san soyayyar da ke tsakaninmu ba. Ka ga shekara 7 za ka yi, ba lallai a bari na yi jiranka har shekara 7 ba. Gara kawai kafin ka tafi a ɗaura mana aure. Ni zan yi jiran dawowarka da aurenka a kaina. Haka ne, amma ki ɗan saurara kaɗan a gama cuku-cukun tafiya ta tukunna. Idan mun gama insha Allahu a cikin sati 2 sai mu taso da maganar auren namu. Shi kenan, Allah ya kai mu. Amin, ki tashi ki shiga cikin gida saboda kin jima cikin ɗakina. Tashi Falmata tai za ta fice ta ji doctor ya riƙo hannunta tare da cewa, kai ki rabu da ni komai tsanani komai wahala. Dan Allah ki zauna da ni, zan riƙe ki na ririta ki tamkar ƙwai. Ko da wasa ba zan taɓa barin hawaye su zuba daga cikin idanunki ba. Dan Allah ki min alƙawarin zama har abada tare da ni. Ina son mutuwa ce kawai za ta shiga tsakaninmu. Cikin sanyin murya Falmata ba tare da ta jiyo ba ta ce, zan zauna da kai komai tsanani komai wahala. Ba zan taɓa guje maka ba. Ko da mutuwa ce zan yi fatan ta ɗauke mu lokaci ɗaya. A sallace mu tare a binne mu a maƙwabtan juna. Ga kabari na ga naka. Kamin alƙawarin ba za ka taɓa rabuwa da ni ba. Za ka yi haƙuri da duk wani kuskuren da zan maka. Ina son ka kasance mutum mai uzuri a gare ni. Ni kuma na yi alƙawarin jure duk wata wahala da zan sha a dalilinka. Na miki alƙawarin zan zauna da ke komai tsanani komai wahala. Ba zan taɓa guje miki ba. Zan zauna da ke har ƙarshen rayuwata. Zan miki uzuri kamar yadda zan yi wa kaina uzuri. Ina son ki Falmata, ina son ki, ke ce farin ciki na. Sannan kuma hasken idanuna, ke ce jagorata a rayuwa. I love you. Ya furta tare da sake mata hannu yana sake murmushi tare da tsantsar shauƙin soyayya. Tabbas na yi dacen samun masoyin da zai kasance cikin haska min rayuwata. Na tabbata daga yau na yi bankwana da duk wani duhu a cikin rayuwata. Domin kuwa Ubangiji ya aiko min da haske mai haska min dukkan wasu lamurana. I love you too.
Ta karasa magana tana ficewa fuskar ta cike da annuri. Murmushi shi ma ya saki yana jin tamkar ya rungumo ta jikinsa. Falmata cikin gidan nasu ta shige. A tsakar gida ta samu Bulama yana zaune kujera 'yar tsugunne. Falmata ta jawo ta zauna kusa da kakan nata. Bulama, iska kake sha ne? Ina ka bar fadar taka? Murmushi Bulama ya saki yana shafa kanta. Cikin jikokinsa ya fi jin ƙaunar Falmata, yarinya ce mai hankali da nutsuwa. Gashi kuma koyaushe takan zuwa ta zauna da shi su fira. Fatima, yanzu zan fita. Ina ɗan shan iska ne. Ya na ga sai murmushi kike, ko dai akwai labari ne? Yi Bulama, akwai labari, albishir na zo maka da shi. Na sami mijin aure. Ya kusa bayyana muku kansa kwanan nan insha Allahu. Mutumin kirki ne, ɗan asali wanda ya san darajar manya. Bulama, dan Allah idan ya iso gare ku karɓe sa. Ku ba shi aure na dan Allah Bulama, ka min wannan gatan. Ka bani wanda nake so. Murmushi Bulama ya saki ya ce, me zai hana mu baki abin da kike so muddin ya cika sharuɗan da ya kamata a ba su aure. Kar ki damu idan har kin yarda da ɗabi'unsa. Na yarda da ɗabi'unsa Bulama. Murmushi Bulama ya yi tare da tashi ya yi ƙoƙarin fita waje ya ce, to kar ki damu, na ma ba shi ke. Dariya Falmata ta saka cike da farin ciki ta shige bedroom ɗin antiyana. Bayan sati 2, Habib da Saif ne zaune a cikin motar Habib. Saif duban Habib ya ce, yaushe za ku koma school ne? Na ga ka jima sosai a ƙasar nan. Mun koma tun sati 2 da suka wuce, ni ne kawai ban koma ba. Cike da mamaki Saif ya ce, me hana ka komawa? Bayan ka san yanzu ne first term da za a yi karatu sosai. Ko da na koma ba lallai na samu nutsuwar karatu ba saboda ina da tarin damuwa a cikin raina. Saif, na kamu da soyayya kuma na kasa furtawa wacce nake son ta soyayya ta. A gefe guda kuma ga wata masifar da take neman shige min jikina. Wallahi wata ‘yar uwata ce, ‘yar ƙanwar momina, ta addabe ni wai ita lallai tana sona, ni kuma babu soyayya ta ko kaɗan a raina. Amma wallahi ta ƙi bari na. Na furta mata bana son ta amma ta ƙi yadda. Ni wallahi tsoro na kar wannan abin ya shiga tsakanin zumuncin iyayenmu. Kada kansa Saif ya cike da jinjinawa lamarin kafin Saif ya ce, tabbas dole ka rasa nutsuwarka, amma ni shawarar da zan baka shine na farko ita wannan ‘yar uwar taka ka yi ƙoƙarin ganin ka fahimtar da ita cikin lumana. Ku rabu lafiya da ita, kar ka manta. Kar ka bi ta da zafi, ka bi ta da sanyi sai ku rabu lafiya. Sannan ita wacce kake son ya kamata ka cire shakka cikin ranka ka je ka furta mata soyayyarka. Kar ka yi sake wani ya riga ka shiga zuciyarta. Saif, ba wata bace yarinyar da nake so illa ƙanuwar Hassan Falmata. Wallahi Saif, tun sanda na fara ganin wannan yarinyar na saka a raina na samu matar aure. Amma ina son na fara neman izinin iyayenta kafin na furta mata soyayyata. Hakan shine neman auren da ya halatta a cikin musulunci. Idan sun mata miji kuma zan yi ƙoƙarin ganin na haƙura saboda haramun ne neman aure a cikin neman aure. Haka kuma idan tana da wanda take so nan ma zan ba wa zuciyata haƙuri domin kuwa ba zan tilasta mata ta so ni dole ba. Na baƙanta wa zuciyarta don na dannawa zuciyarta faranta gara na barta da farin cikinta. Ba a mijin aure ba. Ba a yi mata mijin aure ba in dai Falmata ce, kuma ba na tunanin akwai wanda take tsayuwa da shi. Na tabbata Falmata za ta so ka domin kuwa kana da kyawawan ɗabi'un da za a so ka. Daga nan babu inda za mu tsaya sai wajen Bulama. Ka nemi izininsa sannan ka je ka nemi soyayyar Falmata. Na tabbata za ka samu. Saif, wannan maganar taka ta ɗan bani ƙarfin gwiwa, amma sai dai zuciyata tana tsinkewa sai nake ji kamar Falmata ta fi ƙarfina, amma ba damuwa mu je na kwatanta. Murmushi Saif ya saki tare da cewa, mu je insha Allahu kana tare da nasara abokina. Ta yaya Falmata za ta fi ƙarfinka? Da me ta fi ka, nasaba ko arziki? Kaga ka daina shakku, mu je kawai angon Falmata. Shi ma Habib dariya ya sa ya ce, har na zama angon kenan. Ɗazu na kira lambar Hassan bai yi picking ba. Maybe ko baya kusa da wayar ne, ka san fa shi mutum ne mai barin waya ma ya fice. Jan motar Habib ya suka nufi unguwar su Doctor. A ƙofar gida suka yi fakin. Habib tunda ya tsaya a ƙofar gidan ya ji zuciyarsa tana tsinkewa amma ya daure. Duban Saif ya tare da cewa, Saif, na sake shawara, bai kamata mu fara zuwa ga iyayenta ba har sai mun fara jin ra'ayinta a kaina. Girgiza kai Saif ya yi ya ce, no Habib, wajen iyayenta ya kamata ka fara zuwa domin shi ne matakin farko na neman aure a musulunci. Su za su baka izinin ka je ka nemi soyayyarta, daga nan idan kun daidaita fine. Shikenan mu je to yanzu wajen kakar nata za mu je kenan. Yi wajen sa za mu bi ma yana cikin fadarsa. Ya karasa magana suna nufar fadar. Da salama suka shiga, babu kowa sai baba.
Baban Doctor da kuma mahaifin Falmata. Murmushi Saif ya sake cikin zuciyarsa yana cewa sun zo a dace. Zama suka yi tare da kwasar gaisuwa. Bulama ne ya ce, Saifuddin, yau kai ne ka kawo min hira kenan. Murmushi Saif ya sake ya ce, Allah ya ja da ranka Bulama, wannan abokin nawa shi ya kawo ni. Baka gane sa ba ko? Jinjina kansa Bulama ya ce, ƙwarai kuwa ban san shaida sa ba. Shi ne wanda mahaifinsa ya ba mu scholarship na karatu da za mu tafi ƙasar India. Murmushi baba ya kasancewar shi ya shaida Habib Bulama cewa ya yi. Masha Allah, Abu ya yi kyau, sannu samari. Allah ya maka albarka. Murmushi shi ma Habib ya yi tare da cewa amin na gode. Ya faɗi tare da yin shiru. Ganin Habib ya yi shiru ya sa sai cewa, Bulama, abokina ya kasa magana, to bari dai na ari bakinsa na ci masa albasa. Murmushin manya Bulama ya saki tare da cewa kai Habibu damo ne sarkin rashin magana ko? To kai kuma Saifuddin a sarkin magana, ci masa albasar mu ji. Gabaki ɗaya dariya fadar ta ɗauka har su baba sai da suka yi dariya. Cikin dariyar Saif ya ce, Bulama, Habib Falmata ya gani yake so, shine ya ce ba zai fara tsayuwa da ita ba har sai ya nemi izini daga wajen ku. Murmushi Bulama ya saki tare cewa, kai ja'irar yarinya, ɗazun ta sanar da ni cewa mijinta da take so ta aura ya kusa zuwa wajena. Har take roƙona da idan ya zo na bashi aurenta. Ashe kai ne? Murmushi baba ya saki tare da cewa masha Allah Habibu, Habu ya yi kyau, ai kai ba mutumin da za a hana auren Falmata ba ne. Idan har kun daidaita ka turo mana iyayenka kawai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.